Assalamu alaikum. A yau mun shigo muku da wani sabon platform ne wadda ake yin task a cikinsa, kuma za ka samu USDT kyauta ba tare da ka saka ko naira ba, kuma har ma ka fidda abunka ka tura shi duk wace wallet ɗin da kake so ka tura shi. Wannan yana da matuƙar amfani sosai kuma yana da matuƙar wannan daɗi sosai. Wannan wata dama ce ita ma idan ka ajiye hankalinka za ka samu kai wannan nashi. Sannan zan nuna maka yadda har ma za ka tura shi cikin duk wace wallet ɗin da kake so ka tura shi ka sayar da abunka. Sai ka biyo mu cikin wannan bidiyo ɗin. Amma ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka channel namu, da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana kararrawa, ka zaɓi all, duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo YouTube za su dinga sanar da kai. Sannan za mu ajiye maka link na wannan platform ɗin a ƙasan description. Sannan za mu ajiye maka link namu na Telegram group namu a ƙasan description, saboda akwai wasu abubuwa wanda muke kawo su ta cikin Telegram. Wannan link ɗin nama tun jiya muka tura shi cikin Telegram, to shi yasa mun duba mun gani ya kamata a ce mu kawo muku bidiyon sa. Sannan za mu ajiye muku link namu na WhatsApp group namu shi ma a ƙasan description. Na gode, sai ku biyo mu cikin bidiyo ɗin dalla dalla. Da zaran ka danna link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Yana kawo ka shafi kamar haka, nan za ka zo ka saka phone number. Kar ka damu da wai country da sauransu, ka manta da shi. Kawai za ka zo ka saka phone number ka a nan. Kana gama saka phone number ka, sai ka zo ka sa passport. Ka tabbata passport ɗin da za ka sa mai ɗan ƙarfi kaɗan. Wato ka dagula shi da number da kuma suna. Idan ka gama saka haka baki ɗaya, sai gashi nan sai ka zo ka saka number ka wadda kake yin WhatsApp da shi. Da zaran ka gama sakawa, sai ka zo ka sauko ƙasa. A nan duk abin da ka saka daidai ne, amma za ka iya barinsa a sama, sai ka danna confirm. Kana gama confirm, nan your answer za ka iya saka duk dai wannan ba abubuwa ne masu muhimmanci ba. Da zaran ka gama, sai ka zo ka saka a nan, kai clicking a nan. Yana nuna maka good, sai ka zo ka taɓa inda aka sa continue. Kana taɓa inda aka sa continue, zai kawo ka shafi kamar nan haka. Da zaran ya gama kawo ka shafi kamar nan, to yanzu zan nuna maka yadda za ka je ka yi task da kuma yadda za ka samu har ma ka fara yin withdrawal na duk abin da kake so. Amma sai dai wannan da farko idan ka zo, gashi nan inda aka sa, gashi nan inda aka sa task ɗin nan, za ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa inda aka sa task, zai waso maka fuska kamar haka. Idan ya waso maka fuska kamar haka, to kai zai kawo ka a cikin BEP 0. Idan ya kawo ka cikin BEP 0, gashi nan inda aka sa receiving ɗin nan, nan za ka taɓa. To ni na riga da na yi, ba zai yi na yi wannan nashi ba. To zai kawo ka cikin wannan naka. To idan ka yi BEP 0 ne, idan kuma ka je ka yi deposit, sannan za ka kawo ka BEP 2, ko kuma za ka iya zuwa ka je ka yi referral. Referral kuma ba wani abu ba ne mai wahala. Idan ka samu ka buɗe maka group haka a cikin WhatsApp, sai ka samu ka yi inviting nasu, in sha Allah nan take za a zo a mai da kai BEP 1. To da zaran ka zo ka yi wannan, yanzu zan nuna maka yadda za ka je ka yi sharing na link ɗinka. Sannan zan nuna maka yadda za ka zo ka yi confirming na platform ɗinka. Sai ka zo ka taɓa inda aka sa home ɗin nan, ka koma baya. Idan ka koma baya, gashi nan inda aka sa inviting friends your sharing ɗin nan, nan za ka taɓa. Da zaran ka taɓa, sai ka zo ka kwashe nan gashi nan. Da zaran ka je ka kwashe, sai ka shiga cikin WhatsApp group, cikin Facebook, cikin Telegram, cikin wannan dai duk ka je ka yi inviting na abokanan arziki domin su ma su je su ƙaru da wannan. Idan kuma kana so ka je ka samu ka siya BEP 1, ka koma inda aka sa BEP. Gashi nan ka koma inda aka sa BEP, gashi nan kwata-kwata abin da suke buƙata wajen ka shine ka samu USDT 32. Kwata-kwata level 1 USDT 32 ne. Sannan kowace rana za ka iya ka fidda abunka duk lokacin da kake so. Amma a BEP 0 ba zai yiwu ka ce ka fitar da abunka ba, amma a BEP 1 za ka iya fidda abunka duk lokacin da ka samu. Sannan BEP 2 yana 148. Sai in kana so ka sai shi, ga sunan dai, amma ka samu ka yi ƙoƙari ka yi invited na friends. In baka samu ka yi ba, sai ka samu ka yi deposit. Domin deposit ɗin nan shine yafi komai. Saboda abin da ya sa na ce maka suna buƙatar referral ma, kamun referral ɗin da suke so su samu su gama samuwa. Abu mafi muhimmanci shine a ce ka samu ka yi deposit na USDT ƙwaya 32.
Ya za ka yi ka yi deposit? Sai ka koma can. Idan ka koma nan, sai ka zo ka sama, ka koma gashi nan inda aka samu my ɗin nan. Da zaran ka zo ka saka inda aka sa my ɗin nan, gashi nan, sai ka zo ka taɓa inda aka sa recharge. Ka zo ka taɓa inda aka sa recharge, sai ka kwashe nan. Idan ka kwashe nan, sai ka je ko cikin Trust Wallet ko cikin Binance, duk wacce wallet ɗin da kake so, sai ka je ka yi deposit a cikinta. Da zaran ka je ka yi deposit, sai ka zo ka tura kuɗin a nan. Da zarar ka gama turawa, za su kawo ka cikin, za ka ga nan gashi inda aka sa BEP0 ɗin nan zai koma BEP1. To, lafiya lau. Idan ka koma BEP1, nan inda aka sa task nan, sai ka zo ka taɓa BEP1, sai ka fara yin task naka. Lafiya lau za ka yi task naka. To, ya za ka yi ka activating na wallet ɗinka? Yanzu mafi muhimmanci shine wajen activated. To, nan za ka zo ka taɓa inda aka sa personal information ɗin nan. Da zarar ka zo ka taɓa personal information, gashi nan a sama, ka bar shi tunda number ka ne. Gashi nan USDT address, sai ka yi clicking a kansa, sai ka je ka yi adding na wallet ɗin da kake so ka yi adding nashi. Wato ka je ka ɗauko contract address na wallet naka na USDT TRC20, ka zo ka paste shi. Saboda ni na riga da na yi adding ne, ba zai yiwu na ƙara yin adding nashi ba. To, sai ka zo ka paste nashi a nan, ka zo ka saka wayan naka, shikenan, lafiya lau. Da zaran ka gama sakawa, gashi nan inda aka sa login password ɗin nan, za ka zo ka yi clicking a kansa haka. Da zaran ka gama yin clicking a kansa haka, sai ka zo ka saka wallet naka wanda za ka yi amfani da shi, wanda za ka dinga cire kuɗinka kuma da har ma za ka dinga yin amfani da shi wajen login. To, ni na riga da na gama sakawa, kai zai nuna maka ƙwaya biyu ne. Sai ka zo ka taɓa inda aka sa login. Gashi nan phone password ɗin nan, shi ma ni na riga da na yi, ba zai yi na ƙara yi ba. Saboda haka yanzu sun nuna min ƙwaya uku ne. To kuma ni na riga da na yi. In kai ba ka yi ba, zai nuna maka ƙwaya biyu. Kana gama yin confirming naka, shikenan, lafiya lau, sai ka je ka yi task naka. Na gode. Assalamu alaikum. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ɗan uwa, kar ko kuma in ce kar kallo ya kwashe ka, ka danna mana like. Assalamu alaikum.